Kundin Hausa Novels.
Ƙayar ruwa, babi na 67. To bana ce ba, amma dai sun ce lafiya lau, alkhairi ne ya kawo su. Domin tafiyar ma har da Alhaji Babangida. Alhaji Babangida dai? Baban su yarinyar nan ƙawar Sa'ida, ba ni sunanta nan, yau Safiya. Ummani ta sauke nan nauyin numfashi da cewar, "Oh, har na samu Sa'ida. Amma da hankalina duk ya tashi ina tunanin me ya kawo mana sojoji wajenka. Don wallahi har na fara zargin ko matsalar rumfan nan ce." Yanayin fuskar Abban dai ga ta nan ya ce, "Samu faranti ki zubo lemo da ruwa." Ummani ta koma kicin ta ɗauko farantai guda biyu, shi kuma Abba ya shiga ɗakin Sa'ida inda firij ke ajiye ya kwaso kunun aya da ruwa. Yasmin ta shigo, Abban ya bata faranti ɗaya ya ce ta kai wa baƙin waje. Ummani kuma tana ce da shi, "To a kai musu waɗannan kofunan robar kuwa? Da dai an bar musu na jarkar. Da dai an bar musu a jarkan nan. Ko na aika Yusra ta bada kofunan tangaran ɗin wurinta." Ba su a kai musu hakan, ai sun san inda suka zo. Shikenan Allah ya sa alkhairi ɗin da gaske. Shikenan Allah ya sa alkhairi ɗin ne ya kawo su da gaske. Ta faɗa tana bin bayan Abba da kallo har ya fice, kafin ta shiga daga cikin ɗaki tana cewa bari ta kira Sa'ida ta faɗa mata ko za ta siyo mata kofunan 'yan gayu a hanya. Saboda zuwa manyan baƙi irin haka. Ranar ma haka ta zo da ma'aikatan asibitinsu duk sai ta ji kunya saboda irin farantin da aka zuba musu abinci. To da yake dai baka kunya da matsayin da Allah ya ajiye ka. Abba ya zauna suna ƙara gaisawa da juna. Bayan an taɓa 'yar hira tsakanin Abba da babansu Safiya, sai Alhaji Siraja ke cewa, "Tom baban gida ka yi masa bayanin abin da ke tafa da mu. To baban gida ka yi masa bayanin abin da ke tafa da mu." Baban su Safiya na jijjiga kai ya ce, "Ƙwarai hakan ne. Ba ma biye wa hirar mu ba da ba za ta ƙare ba. Zumunci ya yi ƙaranci. Wai dan ma Allah ya haɗa kan 'ya'yan namu suna ta nasu zumuncin." Abba ya ce, "Wallahi fa alhajin Allah. Da sai a wuce shekaru masu yawan gaske ba a ko gaisa ba, ko ta wayar, zumuncin ma sai addu'a, sai mutum ya yi da gaske zai samu ladansa." Baban su Safiya ya numfasa kana ya dubi Abba yana yi masa nuni da babban mutumin da ke tsakiya mai cikar kamala da dattaku. Wanda Abba zai iya cewa dama tun zuwansu ya ji mutumin ya cika wurin da haibarsa, kuma yana da tabbacin ƙamshinsa ne ya gauraye duk wajen tun daga kan ƙofar gida har cikin gida. A hankali baban Safiya ya ce, Malam Salman, wannan shine Mejo Sadiq Oluwa, wannan shine Mejo Sadiq Oluwa Ibrahim, yayar matata ne, uwa ɗaya uba ɗaya, domin a wurinsa ma na karɓi auren ƙanwarsa. Na kusa da shi kuma kusan mahaifi ne a wurinmu, sunan shi Kaftin Odisi Oluwa. Sunan shi Kaftin Odisi Oluwa. Odisi. Sunan shi Kaftin Odisi. Sunan shi Kaftin Adesi Oluwa. Waɗannan kuma duk da kake gani abokaina ne, sai wancan. Ya faɗa yana nuna ma Abba na kusa da shi ya ce, shi ƙani ne a wajen Mejo, sunansa Alhaji Mukutar Oluwa. Abba ya ƙara risinar da kai ya ce, "To masha Allah, madalla dukkanku ina ƙara yi muku maraba. A yi haƙuri da irin wajen da aka samu." Kaftin Adesi ya ce, Kaftin Adebisi ya ce, A haba dai, haba dai, mu ma duk irin mahallinmu kenan. Baban su Safiya ya ƙara da cewa, Malam Salman, abin da yake tafe da mu muhimmin abu ne, magana ce babba kuma alkhairi ne ya kawo mu gare ka. Sai dai ba mu san yadda za ka karɓi lamarin ba, duba da cewa mun sake dawowa ne a karo biyu da buƙata iri ɗaya. Amma a wannan karan muna fatan samun karɓar tayinmu saɓanin baya da ba mu samu karɓuwa ba. Abba ya ce, "Alhajin Allah, a ɗan warware ni ko an saka ni a duhu." Ya faɗa haƙoransa a waje, fuskarsa a washe da fara'a. Mejo Sadiq wato sa, kamar yadda yayansa ke kiransa, ya yi nisa tare da numfasawa. Yana daɗa kallon fuskar Abba da ke kama da ta Sa'ida sak.
Wanda ya gani a cikin jirgi ranar da za su kai ta makaranta. Kafin ya fara magana, cikin birkitacciyar Hausarsa ta Yarabawa ya ce, "Amma Salman, mun zo wurinka ne a dalilin yaro na, wato dai mun zo nema masa auren ‘yarka da ya gani yana so, da ya gani yake so. Idan ba a riga an tsayar mata da mijin aure ba, shi yana da buƙatar aurenta. Auren nan kusa ba tare da an ja lokaci ba." Abba ya ɗaga kai a karo na biyu ya yi wa Mejo kallo na ƙurilla. Sai kawai ya ji kwarjinin mutumin ya dake shi, haka kuma nauyinsa ya kama shi. Ya yi saurin ɗauke ƙwayar idonsa a kansa, yana mai ƙara sunkuyar da kai ƙasa ya ce, "Ina sauraron ka, ina mai sauraron ka, ranka ya daɗe." Mejo ya ci gaba da cewa, "My son Salim na ɗaya daga cikin manema auren ‘yarka a shekarun baya masu yawa da suka wuce. To kuma sai Ubangiji ya ƙadarta cewa ba za ta zama matarsa a wancan lokacin ba. Shine a wannan karan ya turo mu gare ku da ƙoƙon bararsa, ya ce a taimaka masa idan har wani bai riga sa ba." Kan Abba ya ɗaure kafin ya kalli baban su Safiya ya ce, "Alhajin Allah, ni har yanzu na kasa shaida ɗan namu da kuke ta magana a kai." Baban su Safiya ya ce, "Eh to, da yake a wancan karan ba mu ba ne muka zo ba gaskiya. Amma ai ba za ka ce ka manta yaron da ya kawo kuɗin aure daga baya kuma aka karɓa da cewar ba zai iya jiran yarinya ta kammala karatun da aka ce masa ba. Wanda kuma hakan ta faru ne duk da ba son ran wanda hakan ta faru ne duk da ba da son ran zukatan kowa ba, musamman shi yaron." Abba ya yi ƙayataccen murmushi da cewa, "Na tuna, na tuna hakan. To amma shi da ya yi waccan magana a lokacin baya, ai ca nake an wuce babin." Sai ya yi shiru kamar yadda duk su ma suka yi shiru suna kallonsa. Zuciyar Mejo cike da fargaba da zulumin kar su ƙi amsar tayin nasu, don shi kansa ya kwaɗaita wa ɗan nasa auren Sa'ida. A lokacin ne kuma aka yi kiran sallar magariba, don haka duk suka miƙe. Abba ya shiga gida, Ummani ta zuba ruwa a buta guda biyu ta bashi ya fita da ita. Ta aika Yasmin wurin umman su Hindu ta ƙaro buta aka ƙara kai musu kafin Abba ya dawo ya karɓi sallaya. Kafin Abba ya dawo ya karɓa musu sallaya. Ita dai Umma na ganin yanayinsa na yadda ya yi sanyi kamar jikinsa ya mutu, sai duk ta shiga damuwa da fargaba. Tana ta masa magana amma bai tsaya ya saurare ta ba. Don haka da sauri ta ɗauki waya ta kira ya Shek, ta ce idan yana gida ya sauri ya leƙo gidan. Ko a wajen sallah ma babu yadda Abba bai yi ba akan wani a cikinsu ya ja su sallar, amma suka dage akan sai shi zai ja su. Haka ya ja su sallar, bayan sun idar suka koma sauro suka zauna. Suka komo soro suka zauna. Suka komo soron suka zauna. Abba ya amso fitila a cikin gida ya saka musu saboda soron ya yi duhu a lokacin. Bayan zaman nasu, Alhaji Muktar ya ce, "Malam Salman, na san kana tunani ne akan abin da ya faru a baya ko? To idan wannan ne kar ka damu, wallahi tallahi ko a baya Salim ba ya janye maganar aurensa da ‘yarku ba ne saboda dalilin da ka faɗa ba. Hasali ma danna zuciyarsa ya yi haƙura saboda babu yadda zai yi. Saboda babu yadda Hasali ma danna zuciyarsa ya yi haƙura a babu yadda zai yi saboda nuna masa da ta yi na ba ta son sa. Shi kuma ba zai iya auren macen da ba ta son sa ba. Yana ganin idan ya nace aka yi auren zaman ba zai yi musu daɗi ba. Saboda wannan dalilin a lokacin ya zo ya same ni muka yi magana, ya faɗa min duk yadda suka yi da yarinyar, har ma ya fahimci akwai wanda take so, amma bai karɓi kuɗinsa ba don ya wula amma bai karɓi kuɗinsa don ya yi wulaƙanci ko tozarci ba. Kuma hatta maganar da aka yi a lokacin na cewa ya samu wata matar, wallahi a lokacin babu wannan zancen, an yi hakan ne don samun mafita. Abba ya sake jinjina kai kafin ya ce, "To da wannan dan wannan, dan bayanin da kai min yanzu shine nake so na tambaya, sai dai duk da haka akwai wani hanzari ba gudu ba.
'Yata ba budurwa ba ce, yanzu bazawara ce ita, wataƙila kuma bai san da hakan ba. Baban su Safiya ya ce, ya sani Malam Salman, ya san komai, sannan shi ma ɗin ai ba saurayi ba ne da aurensa, bayan auren ma har da arzikin yara uku. Abba ya shiru yana nazarin kalaman nasu, ba zai ƙi tayinsu ba domin shi kansa ko a wancan lokacin Salim ya kwanta masa a rai. Ya fi gamsuwa da shi fiye da duk wanda ya zo neman auren Sa'ida, shi yasa ko a lokacin ya yarda ya amince aka karɓi kuɗinsa bisa sharaɗin da ya gindaya na cewar sai ta kammala makaranta, ko kuma a san da suka zo karɓar kuɗinsu be kuma sannan a san da suka zo karɓar kuɗinsu bai ji daɗi ba fiye da adadin kalaman baki. Ba wai rashin jin daɗi na sun wulaƙanta sa ba, a'a. Ba wai rashin jin daɗi na sun wulaƙanta sa akan karɓar kuɗin ba, a'a, rashin jin daɗin ‘yarsa ta rasa yaron kirki, yaro mai nagarta kamar Salim. Ya ga haƙiƙanin soyayyar ‘yarsa a ƙwayar idon yaron, haka ya tsinci raunin rasa ta a muryarsa, kuma ya gamsu 100% da irin shaidun da mutane suka yi a kansa. Ba tare da sanin iyalinsa da kowa bai ɗauki ƙafa ya je har garin Anambra State domin ya yi ƙwaƙƙwaran bincike a kan yaron da iyayensa, kuma duk suka samu shaida mai kyau. Dama tsoronsa ɗaya, kar ya ba wa ƙabila auren ɗiyarsa. To a lokacin da aka ce shi mahaifin yaron da ke tilasta wa ɗiyansa abin da yake so ko kuma ba sa so, to dama la shakka Sa'ida bata isa ta auri wani namijin bayan Salim ba. To sai dai babu yadda zai yi, shi uba ne mai son farin cikin 'ya'yansa, kuma mai son duk abin da suke so, ko da shi baya so, in har abin bai kauce wa shari'ar musulunci ba. A yanzu tarin tambayoyi ne a ransa, to amma zai bar su su bincika su ba shi amsa. Kawai dai damuwa da fargaba a tattare da shi. Mejo ya katse masa tunaninsa cikin magana mai taushi irin ta dattawan arziki ya ce, Malam Salman, Safiya ita ta tabbatar mana da babu maganar wani akan ‘yarka. Bisa wannan dalilin mu kuma muka ga ya kamata mu yi gaggawa zuwa don kar mu makara. Kuma ni da kaina ina mai baka tabbacin insha Allahu my son zai kula da ‘yarka, ba zai ci mutuncinta ba. Yaƙini nake baka akan hakan saboda na san waye yaro na. Da irin waɗannan maganganun Mejo ya ƙarfafa wa Abba gwiwa, wanda har Abba ya dinga jin zuciyarsa na buɗewa da yarda gami da farin ciki, sai dai ba zai zama mai fatan lamarin ya kasance ba har sai ya yi istikara, ya kuma sa Sa'ida ta yi istikara ita ma. Abba ya yi musu sannu a Abba ya yi nisa sannu a hankali ya fara magana da cewa, Tom, ni dai babu abin da zan ce sai dai Allah ya zaɓa wa mafi alkhairi wa yaran namu. Sannan kuma yadda na faɗa muku, ita ba budurwa ba ce, bazawara ce. Saboda haka ni ban da hurumin da zan mata zaɓi kai tsaye, domin kuwa shari'a ta ba ta damar yi wa kanta zaɓi. Alhaji Mukutar ya jijjiga kai da cewa, wannan haka yake Malam Salman, magana ce mai kyau kai. Abba ya sake cewa, to madalla, saboda haka ku faɗa masa cewa ya zo ya fara samuna domin ina da buƙatar na gana da shi kafin na ba su damar ganawa da ita ‘yar tawa su sasanta kansu. Mejo shi ya fara cewa, to shi kenan, zai zo ɗin in Allah ya yarda, muna godiya. Gaba ɗayansu kuma sai suka shiga yi wa juna godiya kafin su yi sallama su miƙe su tafi. Abba ya shiga ciki ya karɓo leda wurin Ummani, ya zo ya kwashe kunun ayar da ruwan ya zuba musu a ciki ya raka su har mota. Kamar yadda suka ji daɗi suke kamar yadda kuma sun ji daɗi suka yi ta godiya da irin karramawar da Abba ya yi musu, haka shi ma ɗin ya ta godiya a gare su. Bayan tafiyarsu ya wuce masallaci, bai dawo gida ba sai da ya sallar isha. Ya shigo a lokacin Ummani na daga ciki tana lazimi. Ya yi ɗakin nata ya zauna bakin gado, kuma zuwan nasa ya sa Ummani Ida lazumin nata tare da juyowa ta fuskance shi tana nazarin yanayin fuskar tasa kafin ta ce, "Abba, lafiya dai ko?" Abba na duban labulen ɗakin kamar mai son karanta wani abu a jikinsa ya ce da ita, "Eh to, lafiyar zamu ce." Furucin nasa ya sa gabanta faɗuwa. Ta ɗaga hijabinta ta cire tana aje carbin ta tashi daga kan darduma ta dawo kusa da shi ta zauna. Wani abu ne ya faru? Shi Alhaji baban gidan me ya kawo shi kuma? Menene haɗinsa da waɗannan mutanen? Ganin duk ta ruɗe ya sa Abba ya yi murmushi yana mai ɗora hannunsa, yana mai ɗora ƙafarsa ɗaya a kan gado. A kan gado ya fuskance ta. Fuskarta ya shafo tare da cewa, "Kwantar da hankalinki matata ta kaina, Sa'adatin Salmanu, ba komai ya kawo su ba face alkhairi." Ummani ta sauke doguwar ajiyar zuciya tana karyar da kai kafin ta ce, "Yanzu na ji batu, amma da hankali na gaba ɗaya a tashe ke. Wallahi ka gani tunda na zauna Allah nake ta faɗawa." To ai alhamdulillah tunda ba wata matsala ba ce, amma me ya kawo su? Abba ya ce, "Zuwan nasa akan Sa'ida ne." Cikin mamaki Ummani ta ce, "Sa'ida kuma? Na shiga duhu, na shiga duhu, me ya faru da Sa'idan?" Kin ga samu nutsuwa don Allah, zuwa suka yi da batun aurenta. Bai ƙarasa ba ta katse shi. Kamar ya ban gane ba. Shi Alhaji baban gidan ya zo maka da wannan zancen? Kai kuma ka tsaya sauraron sa? Ya manta mahaifin ƙawarta ne shi? Ko ya manta akwai amintaka tsakanin matarsa da ni? To banda ma mutuwar zuciya, ina shi ina zuwa neman auren Sa'ida fi sabilillahi. Kuma kai baka ji kunyar ba ma? Kuma kai bai ji kunyar ka ba ma? Ta yi maganar cikin firgici da bayyana. Ta yi magana cikin firgicin da ya bayyana a muryarta zuwa ƙwayar idonta da ta fito waje. Wannan yanayin nata kuma da maganar da ta yi sai ta ba wa Abba dariya. Ai faran Ummani ya ɓaci ta miƙe tana faɗin, "Dariya na baka kenan, to ba zai yi ba wallahi, yadda ya zo ya tafi kenan, babu wani aure tsakaninsa da Is, babu wani aure tsakaninsa da Sa'ida, hauka ake?" Abba ya ce, "To idan Allah ya kaddara faruwan hakan fa, kuma ina ga ai ba haramun bane dan ya aure ta. Allah ma ba zai kaddarta haka ba, Ubangiji ai ya san daidai, kuma ni ma ban ce haramun bane, sai dai akwai abin duba a lamarin, kuma ya ce kuma ka faɗa masa babu wurin shiga a wurinta." Abba yayi wata dariya ganin duk ta yi kicin kicin ya ce, "A'a, ni dai na ce masa ya dawo gobe ya ganta, tunda ya ce yana so a bashi dama ya shiga jerin zawarawanta ya fara kafa gwamnatinsa da wuri." Ummani ta yi wani lakato tana dubansa kafin ta ce, Amma kuwa banda na san mijina wallahi sai in ce mutumin nan ya siye ka da kuɗi. Yanzu tsakani da Allah sai ka bar baban gida ya auri ‘yarka? Kenan kai ma a wannan shekarun naka tsofai tsofai da kai zaka iya zuwa neman auren ƙaramar yarinya 'yar cikinka ta kusan nawa? Ko da ike za mu je ce ta tadda mu je mu. Abba ya buɗe baki da mamaki ƙarara yana dubanta, duk ta mayar da maganar gaske. Ka saki baki kana kallo na, to ni dai ba da ni za a yi wannan zaluncin ba. Yarinya da sauran ƙuruciyarta dan tana bazawara ba zai yiwu a ƙaƙaba mata auren tsoho ba. Daga nan har Hisba wallahi. Menene wani baban gida daga ɗan taimaka mana sai ya wani kwaso ƙafafunsa na marasa kunya ya ce ya zo neman auren 'yar cikinsa. Abba ya ce, "Baban gidan kai tsaye babu alhajin?" Yo Alhaji bayan ya zubarwa da kansa girma, neman auren 'yar cikinsa fa yake yi, kuma daɗin abun kunyar ma amini, kuma abun kunyar ma aminiyar 'yarsa. Ganin fata haƙiƙi ce har tana ɗaukar fushi da shi sai mita take yi ya ce, "Kin ga."
Ga ke baki tsaya kin gama jin bayanin da zan miki ba, kawai kin hau kan wata maganar. Auren ɗansu fa suka zo nema ba kansa ba. Ƙyam Ummani ta miƙe ko ƙifta ido babu ɗansa. Sai kuma ta dawo ta zauna tana cewar, kar dai ka ce min yaron nan Khalid mai hankali. Ka san ‘'ya'yansa maza biyu ne, ɗayan kurma ne, ɗayan kuma shine lafiyayye. Abba ya ce to ai ba ma nasa ‘'ya'yan ba ne, ɗan yayarsa ne, yaron nan Salim da suka nemi aurenta tun tana budurwa. Ummani ta ware ido a kansa, kwakwalwarta na auna maganarsa kafin ta ce, wai kana nufin yaron nan da ya kawo kuɗi suka zo suka karɓa? Abba ya jinjina kai yana faɗin ƙwarai shi fa. Abba, sojan nan fa da aka ce min babba ne da gwamnatin tarayya take. Abba, sojan nan fa da aka ce min babba ne da gwamnatin tarayya take yi da shi. Shi dai sa'a. Nan Abba ya shiga bata labarin duk abin da ya faru tsakaninsa da babansu Safiya. Ummani bata jira ƙarshen zancen ba, ta rangaɗa guda a hankali, ta ɗaga hannu sama tana faɗin Allah gatan bawansa, Allah mun gode maka, Allah maji roƙon bawa. Bakin Abba a buɗe yake kallonta, mamaki sosai ya kama shi, kar dai abin da ke ransa ne a nata ran ita ma. Kawai sai ya ji ta ƙara faɗin, bayan wuya sai daɗi, kuma wani hanin ga Allah baiwa ne, rabo daga sarki baya zalunci, rabo daga sarkin da baya zalunci. Bijahi Rasulillahi, wannan yaron alkhairin Sa'ida ne. Abba ya ce, to wai ke kin san yaron ne da kike ta farin ciki haka? Abba, ya ba zan yi farin ciki ba, ɗan gidan manyan mutane fa. To ni dai wallahi ba don kuɗi ko matsayinsa ba. Zaɓin Allah nake ta nema wa yarinyata, kuma ina da yaƙinin Salim shi ne Allah ya zaɓo mana, domin kuwa tun da ta fito zawarawa ke ta sintiri a kanta, ban jin ina farin ciki da zuwan wani ko na ji sha'awar ta ƙara yin wani aure ba, sai da wannan batun ya afku. Ta yi maganar baki duka a buɗe kamar zai yage saboda murna. Yanzu a wace matsaya kuka kwana da su? Na san halinka, Allah ya sa su ma ba cewa kai su kama gabansu ba, don ni ban sani ba Abba, ko kwaɗanta Sa'ida za mu yi mu ci? Ya yi murmushi yana cewa ba haka ba ne Sa'a, aurenta ne na baya har yanzu abin da ya faru bai gushe min ba, shi yasa nake jin tsoron hakan, ban san abin da zai wanzu ba. To ya za a yi, na faɗa maka ba duka aka taru aka zama ɗaya ba. Addu'a za mu yi mata Allah ya bata wanda ya fi wancan. To yanzu dai na ce musu su turo yaron ya same ni zuwa jibi idan Allah ya kai mu, saboda ba na son a saka wasa a lamarin, sai dai ita ɗin ba mu sani ba ko ta amince. Kai rabu da ita, yanzu ai ba shashasha ba ce, da hankalinta ta san inda ke mata ciwo. A bayan ma ƙuruciya ce ta hana ta gane wanda ya kamata ta aura.
Kullum gabana a buɗe yake. Kullum idan mijina zai yi mu'amala aure da ni, ina jin kunya. Saboda gabana ya zama kamar rijiya, sannan ga iska yana fita a gabana. Kina fama da wannan matsalar? To wannan sirrin naki ne. Ina wacce take buƙatar maganin matsi na ciki da na waje? Kun san matsin ma kala-kala ne. Akwai matsin da iya waje kawai yake matsewa. Mai gida yana shiga ciki zai ji kamar ya faɗo cikin rijiya. Amma an ji kunya, mai gida yana mu'amala aure da ke yana jin iska na fita ta gabanki kamar wacce take tusa. To idan har kina so ki kankaro mutuncinki da darajarki a kan gadon mijinki, to ga ingantaccen magani na zo muku da shi da muke masa take da kin fi budurwa. Wannan ingantaccen matsi ne da yake matse mace ta ciki da kuma waje, sannan kuma ya saukar mata da ni'ima. Kun san akwai matsin da idan mace ta yi amfani da shi, sai gaba ɗaya ya ƙafe ta, ya tsotse mata ni'imarta. To shi wannan matsin bayan ya matse ki ta ciki da waje, sannan kuma ya saukar miki da ni'ima. Sannan kuma akwai maganin infection a cikinsa. Daɗin daɗawa kuma ga wanda ba sa filin, wato kwata-kwata ba sa sha'awa ko kuma ba sa samun gamsuwa da mazajensu.
Su ma za su iya amfani da wannan ingantaccen sirri na Kinfi Budurwa. Wannan na sha ne saboda akwai matan da suke min complain akan cewa suna son su yi matsi ta ciki da waje, amma kuma ba sa iya amfani da matsin da za su saka a gabansu, sun fi son na sha. Sannan idan har kika sha wannan matsin, ko da a ce mai gidanki ba shi da nisan zango ta ɓangaren kwanciyar aure, to zai ƙara masa ƙarfi, ku samu cikakkiyar gamsuwa da jin daɗi. Kar dai ku manta, a duk inda kike a faɗin duniya, za mu iya aika miki magungunanki har inda kike, kama daga kan Nijar, America, Saudiyya, Germany da dukkan ƙasashen da ba Najeriya ba. Sannan ko da a cikin Najeriya kike, ke ma za mu iya aika miki maganinki har inda kike. Idan kuma a garin Kano kike, za ki iya garzayowa shagona domin ganawa da Hajiya Mira kai tsaye. Ga masu buƙatar magungunanmu, za su iya tuntuɓar mu ta lambobin waya kamar haka: 070 68 55 80 96, wato 070 68 55 80 96, ko kuma 080 85 81 63 65, shi ne 080 85 81 63 65. Ga mutanen Maiduguri kuma, za su iya tuntuɓar Yaron Gausu da ke garin Maiduguri. Ga mutanen Potiskum, su ma za su iya tuntuɓar Abbas da ke nan bakin kasuwa a garin Potiskum.